Assalamu alaikum. Shin kana yin farming na AZ Coiner ko yanayin yadda ake registration, ko kuma baka fahimce shi ba? Duk abin da baka fahimta ba, ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, domin zan yi bayani akan AZ Coiner from A to Z. Mutane da suke tambayar ba a ba su KYC ba ko da sauransu. KYC ɗinsu suna bi daki-daki ne, kamar in ce suna selecting ɗaya bayan ɗaya. In dai kullum kana shiga, kana claiming, kana duk abin da ya kamata, insha Allahu kai ma layi zai zo kanka. Don haka a kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin a san ya za a rinka farming na AZ Coiner da sauransu. Kada a manta mana da sharing da liking da comment. Mun gode. So kamar yadda kuka sani, AZ Coiner an daɗe ana farming ɗin shi, amma har yanzu mutanenmu da dama wasu za ga sun yi registration amma sun yi abandon ɗin shi, wato sun ƙyale shi, ba sa shiga. Yanzu dai an riga an fara KYC, ya kamata a ce kowa ya mai da hankalin shi akan AZ Coiner. Kamar yadda kuke gani, wasu daga cikin mutane an fara ba su KYC. Wannan na wani bawan Allah ne wanda ya riga ya nashi da sauransu. So zan gwada muku yadda zaka registration a AZ Coiner da kuma yadda zaka yi amfani da shi a natse. Da farko ka duba ƙasan wannan bidiyon, zaka samu link wanda zai baka damar ka kalli wannan bidiyon complete, sannan kuma zai baka damar ka kalla yadda zaka yi registration. Ga link, ina danna wannan link din zai tafi da ni a cikin browser ɗina, wanda zaka taho nan ƙasa za ga cewa ga code ɗinmu nan, wato referral code. Abu na farko da zaka yi, sai ka danna wannan copy ɗin, ka copy shi. Kana copy shi, sai ka taho nan wurin ka danna Play Store, saboda na san dai mafi akasari ana amfani da wato Android ne. So kana dannawa nan zai tafi da kai direct cikin Play Store naka. A nan wurin kuma zai nuna maka download. Ni ina da shi, shi yasa nuna min open. So kana gamawa zaka buɗe shi haka. Idan ka buɗe shi, zai kawo maka wajen registration. A nan zaka sanya email ɗinka, ka tabbatar da cewa email ɗinka ne wanda zaka iya karɓar saƙo a kodayaushe. Zan sa password. So na zaɓi password ɗina a nan wurin, kuma sai in danna register. Ina danna register, zan ɗan bashi lokaci kaɗan. Da ya gama abin da yake yi, zai tafi da ni, I think zai tura ni a email ɗina in je in ɗauki saƙo. So yanzu zan sanya recaptcha ɗin nan. Me aka ce in zaɓa? Gashi nan, nan ma gashi nan. Sannan danna next, gashi nan, nan ma in danna next. So zan ɗan jira shi, idan ya gama recaptcha, gashi zai ce ya tura min saƙo a cikin email ɗina. So zan tafi cikin email. So gashi cikin email, gashi AZ Coiner sun turo saƙo. Zan danna akan shi, sai in ɗauki wannan code ɗin da suka turo. Sorry, gashi na yi copy. Sai in dawo a nan, sai in yi pasting ɗin shi, ko kuma ina zuwa ma automatic zai yi capturing da kanshi. Sai in danna verify. Ina danna verify, zan ɗan bashi lokaci domin ya buɗe. Za ku ga ya ce min "Verification successful." Kawai sai in danna close. Ina danna close, babu abin da zan yi, sai kuma in danna, zai kawo min nan. A nan sai in sanya wato email ɗina, nan kuma in sa password ɗina. So da zarar na kammala sa password, sai in danna login a wannan wurin. Gashi nan, kawai zan danna login, zan ɗan jira shi kaɗan domin ya shiga. So za ku ga cewa gashi ya buɗe min. So nan kada ka sake kai mistake, ka sanya full name ɗinka, abin da ke jikin national ID card ɗinka ko kuma wani katin ka wanda kake so ka rinka verification da shi. A nan wurin kuma sai ka zaɓi username, wannan shi duk abin da ka sa ba laifi. A wannan wurin kuma sai ka rubuta wannan Kaita Online Tech ɗin wacce ka riga ka kwafo a lokacin da ka fara danna abin nan ɗin, shine referral code ɗinmu. So shi za ka rubuta a wurin. Alal misali, wannan shine referral code ɗin. Kana rubuta shi, sai ka danna wannan wurin continue. Kana danna continue, sorry, nan ka zaɓi full name ɗinka, asalin full name ɗinka za ka zaɓa. Nan kuma sai ka zaɓa abin nan ɗinka. Alal misali, a ce full name ɗina Abu Abu shine full name ɗina. So ka tabbatar da cewa shine exactly jikin ID card naka. Nan kuma sai in sanya wannan, let's say haka, shine username ɗin da nake so. Anan kawai sai in danna continue. Ina danna continue, zan ɗan bashi lokaci. Gashi na ya ce mai "Username exist", wannan username ɗin akwai shi. So alal misali sai in sa shi haka, sai in danna continue. So zai kasance dai ka samu username wanda ka tabbatar da cewa babu wanda ke da shi. Alal misali in sa haka. So kawai sai in danna continue. So kawai dai ana so ka zaɓi unique username. Boom.
Kana yin wannan, za ka ga cewa yanzu ka riga ka yi registration na AZ Coiner. Ya za a yi ka fara mining? Idan ka taɓa wannan wurin start ɗin nan, start mining, nan ne mining ɗinka zai rinka farawa. Kafin nan wurin akwai ga wuri nan sama, ka taɓa shi, za ka ga cewa ga username ɗinka, ga username ɗinka, ga kuma sunanka. Za ka iya canza sunan duk lokacin da kake buƙata. A nan wurin kuma za ka ga cewa ga shi a nan akwai wurin wallet, AZC, ga team, leaderboard, KYC, utility da kuma profile settings. So a wannan wallet ɗin, in ka danna shi haka, shine zai baka damar, alal misali, kai creating wallet, ko da a ce kana da so za ka yi wasu abubuwa. So a cikin wannan reward ɗin, bayan na registration, kaga cewa akwai 4 AZ coiner da aka ba da. Duk wanda registration za a bashi guda huɗu kyauta shi ma. So wannan kenan. Idan na dawo nan wurin kuma, zan sake taɓa nan wurin, zan taɓa nan wurin kuma wallet. Nan wurin zai rinka nuna duk awa wani how many AZ coiner zan samu duk awa. Kamar yadda kuke gani a wannan, gashi nan, duk one hour zan samu 0.032. So wannan kenan, saboda ba kuwa ƙarƙashi, sannan kuma ba wani abin da na yi dama yanzu na riga na registration. In ka danna wurin team nan kuma, zai baka dama inda zaka iya ganin mutum nawa ka gayyata da sauran me, sannan kuma waye ya gayyace ka da sauransu. Kamar wanda za ku ga cewa gashi nan sunana ne na gayyaci kaina, saboda ina so in nuna muku yadda bidiyon take. Nan kuma wurin leaderboard ne. A nan za ka ga su waye suka fi kowa tara wannan AZ coin din, inda zaka san coins din zai yi matuƙar daraja. Gaba ɗaya waɗanda suka yi kowa ma 400,000 da wani abu ke gare shi. So wannan su ne suka fi kowa tarawa. So bayan nan wurin kuma, idan ka taɓa nan wurin KYC ne. A KYC za su yi inviting ɗinka da kansu, za su turo maka ta email, ko kuma in ka shiga nan wurin za ka gan shi, provided dai kana shiga kullum kullum. So wannan kenan. In ka taho nan kuma wurin utility, shi ma nan dai za ka ga dai abin da ya shafi KYC ne. So shi ma dai ba su kai ga sun yi inviting ba, kowa za su yi inviting ɗin shi da a hankali. In ka taɓa nan wurin profile, a nan wurin za ka iya gyara wannan sunan naka da ka sanya. Sorry, a nan wurin zaka ga duk wani abin da ka sanya, profile name ɗinka da komai da komai, a nan wurin zaka gan shi. Idan kana so ka canja password, a nan zaka canja login password ɗinka da komai da komai. Idan ma kana so ka yi deleting account ɗin gaba ɗaya, a nan zaka yi deleting account ɗin gaba ɗaya. So wannan kenan. Wannan shine duk wani part part da ke cikin AZ Coiner. Idan kuma a ka taho nan, zaka ga cewa nan akwai Telegram nasu, akwai Twitter, akwai Facebook, akwai YouTube, akwai kuma Discord. So wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya kamata a ce ka fahimta game da AZ Coiner. So bayan nan wurin kuma zan koma back wurin mining. A nan wurin za ku ga akwai Web3. A nan shine inda wallet ɗinka yake. Ko da a ce kana so ka turo abu, lafiya lau za ka iya ka turo shi nan, zai shigo, amma ka tabbatar da cewa ka yi back up na wato seed phrase naka, wanda za ka iya zo ka ɗauke shi ka ɗora shi duk inda kake so. So bayan kunan zan sake koma nan wurin app. Akwai news kala-kala wanda suke sanya, wanda wannan news ɗin ma za ka rinka samun news na airdrop, informations kala-kala a cikin AZ Coiner. So idan ka taɓa nan wurin kuma, alal misali ka taɓa nan, nan ma za ka ga top trending coins. Akwai dai information kala-kala wanda za ka iya ka samu a cikin AZ Coiner wanda zai amfane ka matuƙa. So bayan nan wurin kuma, daga nan kawai za ka taɓa wurin wannan start mining ɗin. In ka taɓa wannan start mining ɗin, duk bayan irin 24 hours zai rinka sake maido ka. Duk bayan 24 hours zai kawo ka ya nuna maka cewa so ka taɓa start mining. Zai su maka notification da kansu cewa mining ɗinka ya tsaya, sai ka taɓa stop da start mining, zai ci gaba. So bari mu jira shi wannan seconds ɗin su gama kirgawa. Daga nan wurin kuma zai fara mining. Shikenan, iya abin da ake buƙata kenan domin ka fara mining na AZ Coiner. So yana nuna maka nan wurin, sai ka danna akan wannan start ko kuma ka danna start and notify. So idan ka danna start and notify, duk wanda ka danna, ko start din ko start and notify, kowanne idan ka danna start and notify, to za su
I like it. The prices blow my mind.
So da zaran ya gama wannan ya talle, sai ka ga nan wurin gashi mining ɗinka ya riga ya fara. Ka kalli can sama, za ka ga time yana kirgawa. Zai kasance duk bayan 24 hours za ka ga cewa za ka ƙara dawowa ka ƙara danna wannan start ɗin. Haka ake mining na AZ Coiner. A haka za ka tara point ɗinka, kana yawan shiga, wata rana za su baka KYC, sai kai completing KYC ɗinka domin a amfana. Allah ya sa mu dace, amin.